In ka ce wannan sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma bai ce a yi ba, amma shi yasa yan izala suna yi, kuma yanzu aka ba ma izala ba, duniya ana yi.
Na'am.
Da ake yi ba ce masa bid'a ba, amma shi ake cewa maulidi bid'a, kuma maulidi kuma annabi bai yi ba, annabi kan kansa kaman kan da suke cewa annabi bai yi ba, kuma sahabbai. To wani ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai bar mu ya ce wai ya bar muna halifofi guda huɗu, bi ma'ana to su amma ai su za ce to sun yi wannan sallah, amma to ba su yi maulidin ba. Kaman kan da kace ai su sun rayu ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba lalle shi ba. To shin shai wani ya ce to ai su to sun yi sallah kuma annabi ya ce a bi su. Shin akwai bin su da ya zama saɓani ko kuma ban gane ba, ya za ka fahimci?
To, wannan tambayar ta yi kyau sarki, Allah saka ma da alheri. To abu biyu ne a nan su gane, abu biyu ne.
Amin, amin.
Na farko a nan Usaimin ya faɗa, ya ce wannan sallan annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ka ji ɗaya? Kaga bid'a ta fito, bid'a ce sak.
Ah, sahabbai ma ba su yi ba?
Haka ya faɗa. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba.
Eh, ba su yi ba. Okay.
Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Haka ya faɗa ai gashi nan. Ya ce wa amma fi salati, amma addu'a a cikin sallah, fa ma sami'tu biha, ban taɓa ji ba, la an rasulillahi, ban taɓa ji daga annabi ba, wala an ahadin minas sahaba, ban taɓa jin wani ɗaya daga cikin sahabbai yayi ba, lakin istahabba ba'dul ulama'i, wasu malamai ne suke ganin yana da kyau. Kaji ɗaya? To mu dawo kan tambayanka. Tambayanka nan sarki shine, shin idan an samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi abu ba, sai sayyidina Abubakar yayi ko sayyidina Umaru yayi, sunan wannan abun baya fita daga hayyizin bid'a, sunansa bid'a.
To
Eh, su ji da kyau.
duk da annabi ya ce a bi su a ɗauki addini wurin su.
Sunansa bid'a. Dalili shine su abin da ba su gane ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnonin khalifofin nan shiryayyu bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙe su da fiƙa, ma'ana ku riƙe sunnonin da ƙarfi. Manzo Allah ba yana nufin ni ina da sunna, sayyidina Abubakar zai zo da sunnansa, sayyidina Uthmanu, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar zai zo da sunnansa ba, haka annabi yake nufi ba.
Na'am, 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 na'am.
In an yi haka ai shari'a ta ruguje. Ma'ana manzon Allah duk wanda ya faɗa haka ka san me ma'anar maganarsa?
Okay.
Ma'ana manzon Allah bai cika addini ba sai da sayyidina Abubakar ya zo da wani abin da annabi bai zo da shi ba ya cika. Ma'ana manzon Allah bai cika addini ba a tunaninsu sai da sayyidina Umaru ko Sayyidina Ali ko sayyidina Usmanu ya zo da wani abin da annabi bai yi ba ya cika. Ka fahimci wannan sarki?
Na fahimce, na fahimce ka sosai.
Ma'anan manzo Allah da ya ce a riƙe sunnansa da sunnan khalifofinsa, ma'ana sunna ta ɗin nan to khalifofina ba za su yi wasa da ita ba, za su riƙe ta gangam. To yanda suka riƙe sunnan nan kuma ku riƙe.
Wannan sunna ne kaɗai da suke bi.
A manzo Allah shi kadai ne mai sunna.
Wannan sunna.
A shi kadai ne mai sunna. Wannan ne ma malamai suka tattauna cewan sai na Bakar zai iya kawo ra'ayi. Kana jin wannan sarki? Zaka iya samun wani daga cikin sahabban manzo Allah ya kawo ra'ayin da yafi na sayyidina Abubakar. Sai in ka ga dama ka ɗauki na wancan sahabin ka bar na sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar, manzo Allah ko zaka yi haka, wani sahabi ya faɗi kaza, annabi ya faɗi kaza, ka ɗauka ka bar na annabi ka ɗau na sahabi, ba zai yiwu ba.
A sam.
Dan haka annabi ba yana nufin sahabbansa za su zo da wani kirkirarren abu bayansa ba, a'a, sunnonin sannan ne za su riƙe. To ku riƙe yanda suka riƙe. Sai ya sa ka ji da kyau. Da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ga an zo an taru ana sallan tarawih, me ya ce sayyidina Umaru? Sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan bid'a, saboda annabi bai yi ba. Amma Sayyidina Umar me ya kira ta? Bid'a, saboda annabi bai yi ba. Mutum ya taso dududu, wala ana nufin bid'a ne lugawiyya, a kai ka jiyo. Shi Sayyidina Umar bai ce wani bid'a lugawiyya ba, bai ce wata bid'a kaza ba, ni'matul bid'a ce hazi, madalla da bid'a, bid'a ce. Sannan ka ji abu na biyu, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ya zo radiyallahu ta'ala anhu bayan yana khalifanci aka kashe mahaddata alqur'ani, sayyidina Abubakar me ya ce ne kan? Sayyidina Abubakar cewa yayi da Sayyidina Umar ya ce mu tara alqur'ani guri ɗaya, me sayyidina Abubakar ya ce? Sai ya ce bazan aikata abin da annabi bai yi ba.
Kaga tun da ya ce ba zan aikata abin da annabi bai yi ba, ƙarara yana gwada maka bai da lasisin ya abin da annabi bai yi ba, illa babin ijtihadi.
Nabi.
Wannan babin na ijtihadi, misali yanzu zan iya ce maka ilimin tafsiri, a zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin tafsiri? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin nahwu? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin hadisi? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin qira'at? Babu. To wannan ababin ijtihadi, wannan ba akan sahabbai ba, duk al'umman annabi daga yanzu har ila yawmil qiyamati ƙofar ijtihadi a buɗe take. Sai sa abin da kaga sahabbai sun yi, kaman tara alqur'ani, haɗa shi guri ɗaya da yi masa wannan aikin, ko da annabi bai yi ba, a babin ijtihadi ne suka yi, kuma sunan abin bid'a. To idan ka zo ka ce ni ba zan yi ba sai abin da annabi ya yi, daga yau kar ka ƙara taɓa alqur'ani. Annabi bai san wannan qur'anin da kake riƙe shi a hannunka ba a haɗa guri guda, babu shi a zamanin annabi. Ka ajiye alqur'ani, sai mu ga kayi ruwainin ɗin shekarun baya, ka je ka rayu a can in za ka iya. Amma qur'anin hannunka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, bai yi ba, bai ce ayi ba, yanda alqur'ani yake. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutane ya kamata a gaya musu gaskiya, annabi bai yi ba, bai ce ayi ba. Haka ilimin hadisi, ka san shi hadisi ma da sahabbai suka zo, in manzo Allah yana magana suna rubutawa, manzo Allah sai ya ga kar su je su rubuta maganar sa su hada da alqur'ani. Ka san me manzo Allah ya ce?
A'a.
Manzo Allah sai ya hana sahabbai, ya ce fa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu, inda ya rubuta wani magana na in ba alqur'ani ba ne ya goge. Annabi ya hana a rubuta.
Eh, na'am.
Eh, hadisi zaka ga an zo, zaka ga sun zo ana ta wasu su ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li abisha, a rubuta wa abisha. Lokacin akwai mushaf na waye, akwai littafin kaza, wane ya rubuta hadisi, akwai yanda yake tattara hadisansa, akwai kaza. Wannan duk tawilatu ne, mun karanta su a cikin ilmin mustalahil hadisi. Ba inkari muke yi na rubuta hadisin ba, amma matsalan shine wanda ya ce ba zai yi abin da annabi bai yi ba, to gashi an rubuta hadisi ƙarara ma manzo Allah ya ce kar a rubuta. Ya za ku yi da wannan? Ya za ku yi da wannan?
To Amma shehi, a wannan a kaidar musulunci daidai ne ko dai a zai zama na cewa an yi kin ji ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya ce ka rubuta hadisi kuma ka rubuta?
Eh, saboda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne gudun kar ya zamana ba a bambance alqur'ani da maganansa. Amma da ya zamana ga alqur'ani, qur'ani ya fito sak, an bambance shi, ga mahaddatansa, ga shi ma a zamanin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu an haɗe shi guri ɗaya, an damƙe shi. Haka zamanin Sayyidina Umar, zamanin sayyidina, qur'ani yana hannu. Kaga abin da manzo Allah yake gudawa mutane, wannan illan ya kau. Dama shi kuma alhukumu ya duru ma al'illa wujudan wa adaman. Hukunci a musulunci yana zagayawa ne tare da illansa. In illan yana nan, hukuncin na nan. In illan baya nan, hukuncin baya nan. To meye illan da manzo Allah ya hukuncin cewa kar a rubuta hadisi? Gudun kar a haɗe shi da alqur'ani. To yanzu wannan illar ta kawu saboda samuwan alqur'ani guri ɗaya dam dam. Da haka idan an rubuta hadisi ba zai zama wani abu ba. Sannan kuma ya zama da cewan waɗannan abubuwan an yi dabɗin su daga baya suna nan. To amma ka san iskalin masu faɗan cewa matsalar shi ne masu faɗan cewa annabi bai yi ba ba zan yi ba, annabi bai yi maulidi ba ba zan yi ba. Sai ka daina taɓa littattafan hadisi. Bukhari tsakaninsa da manzon Allah shekara 200.
Na'am.
Eh, tsakaninsa da annabi shekara 200.
Na'am.
Sai ka taho ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya zo cikin yayin shi ka da Allah malam, ka wutar da kanka, ka wutar da kanka. In za ka runguma annabi, ka runguma annabi. Kamar yanzu ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tazwiqil masajidi. Manzo Allah ya hana a yi wa masallaci ado, a sa kaza, a sa kaza, a sa kayan alatu. To da Allah yanzu su waye masu sa kayan alatu a masallacin su? Zaka ga masu cewa ko kullu bid'a, masu kullu bidatin dalala ɗin nan ne wanda suka mata gurguwan fahimta, hadisin nan da suka yi mai gurguwan fahimta, sun fi kowa zawwaka masallaci yanzu.
Manzo Allah ya hana. Na'am. Shak Malam Basha, na ganka. Na'am.
Yawwa, sun fi kowa zawwaka masallaci. Da haka da Allah ya zala ku hutar da kanku. In kana neman yan bidiya tsindin wanda bidiya ta shanye su, ta mamaye su, sun lime, sun lime, suna ta iyo a cikin swimming pool na bidiya. In ka nemi waye biya ka gama. Su ne asalin yan bidiya. To sarki, Mu je a gurguje, ba kaji Usaimin ba?
Na mun ji shi.
To, mu tafi gurin Ibn Taymiyyah.